يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Shi mai kuɗi jarrabawarsa a kuɗinsa take, a jarrabawarsa kuɗinsa take. Isa Gazali ya ce in mai kuɗi ya kama yin azumin Litinin da Alhamis, ya shiga ƙiyamar laili yana ta sauke Ƙur'ani, ya sauka daga abin da ake nema. Fa'an taja haza ni wa wallada haza. Wato an taja a ƙa'ida, wato idan dabba ta haihu, wanda yake biƙinta ya gyara ta, a ɗan ya tashi ya fara ta siɗe shi, to shine antaja. Da saniya da taguwa duk kalma ɗaya ake faɗa a Larabci. Ita kuma akuya wallada ake cewa, ya yi abin da ta ya gyara ta. Ita kuma na mutum ƙabila ake cewa. Ƙabila ita ce ungozoma ta mutum. Wannan muntij ungozoma na saniya ko na taguwa. Wallad shine ungozomanci na tunkiya ko akuya. Kowanne ma'ana ka duk sun haihu a gurinsu, sun ci gaba da gaba. Fakana lihaza wadin min al-ibili, sai zamana wannan yana da kwari din na raƙuma. Idan aka ce kwari shine baina jabalaini, tsakanin wannan dutsen da wannan. A nan za mu ba da misali a birnin Kano mu gane, shine tsakanin Dala da Goron Dutse. Abin da yake wannan tazarar shine wadi. Shi ɗayan sai da ya zama cikin wannan duk raƙumansa ne. Wali haza wadi min al-baqari, shi kuma ɗayan wadi guda din shanu ne. Wali haza wadi min al-ganami, ɗayan shi kuma wadin nasa gaba ɗaya tumaki da awaki ne. Kaga kowanne ya bunƙasa, ba ya wuce ma riƙaƙƙe, kowanne ya zama gawurtacce, kowa ya gawurta a wajen abin da Allah ya hore masa. To sai jarabawa. Yanda ake sa ɗalibi a aji a yi masa tambayoyi ba da ansa ya ci ko ya faɗi, haka duk tafiyar rayuwa take, ko tawa jarrabawa ce. Shi mai kuɗi jarrabawarsa a kuɗinsa take, a jarrabawarsa kuɗinsa take. Isa Gazali ya ce in mai kuɗi ya kama yin azumin Litinin da Alhamis, ya shiga ƙiyamar laili yana ta sauke Ƙur'ani, ya sauka daga abin da ake nema. Wannan kuɗin ake so ya ɗauka dinga bayarwa, shi yake so ya ɗauka ya bayar. In bai wannan wace jaraba aka yi masa, yana ne ya roƙe kuɗinsa ya saka a jaka ya rufe baya bayarwa. Bayan su kuma taɓa zuciya suke kamar abin nan a alaƙa ne da rataye mata suke, yadda ka san lalle haka suke kama ta, so ake a gaya zai ba Allah. Shi kuma talaka haƙuri ake so da dangana. To in ka zo yanzu ka samu talaka, ka samo buhu ɗaya na gero ko na dawa ko na masara ko na shinkafa, sai ka auni kwano uku ka bashi. To in Allah daga nan ya dama iyalinka kuma ya daina au, kullum gurinka zai taho, kai za ka bashi. To kaga ina dangana. Saboda haka da yawa mutane suna ganin mutum a cikin wahala, za su zo su kunduma abin da yake hannunsu su yi masa isari su bashi don ifita su Allah ya hore musu. To shi ko sai ce a daman wani ashe arziki da shi zukumi zukumi na ga guri, kullum gurin sa zai zo. To sai sa talaka shi kuma nasa jaraba kenan, ya kasa ci a yau, ya kasa ci. Da an buɗa masa ƙofar shi kenan sai sarar da mutum. Akwai wani malami da yake cewa ai wai ni ma na koyi girman kai yanzu in ji shi. Ya ce aka gawa ta malami, ya ce in na fito daga gida aka ce assalamu alaikum, ce lafiya, in kau da kai don ya ce ni ma na zama ka ƙyale ni. Ya ce kana ansa masa da haba haba, kuka zai kama ka, kuka zai kama ka.
Gobe ma kukan zai kama ka, jibi ma shi zai kama ka. To ga wannan, kaga talaka shi bai ci jaraba da ya kamata ya ci ba, aka ɗora masa wannan shi kasa, sai shiga ragwanta, shiga kuma kama kame. To saboda haka wannan da Allah ya ba su lafiya ta jiki, kowanne rashin lafiya take damunsa. Ɗan adam in ka gan shi da buri to sai yana da lafiya, amma in ba lafiya burinsa ɗaya ne rak, shi ne samu lafiya. To Ubangiji ya musu wannan, kowanne sai an tambaye shi burinsa sai ce lafiya, a warkar da shi. To saura me? Sai kuma kuɗi, wanda kuma wata irin nau'in kuɗin da yake so aka bashi. Kaga jaraba biyu ce. Duk mai lafiya yana ƙarƙashin jarabawa, muddar yi amfani da lafiyar inda Allah baya so, to ya zama butulu, yawa Allah butulci. Ita ni'ima in aka maka, abu na farko zuciyarka ta yadda ba cancanta kai ba, alfarma aka maka. Na biyu, harshen ka ya furta ya ce alhamdulillah. Na uku, aikin da za ka yi ya zama na godiya ne. Na huɗu, kada wannan ni'imar ta shagalar da kai akan abin da Allah ya wajabta maka. Na biyar, kar ka amfani da wani ni'imar ka saba wa Allah. Kaga lafiya haka ake mata. In Allah ba ya mace lafiya da kyau, in ta je ta yi zina ta ci amana. Ba ta ɗauka kyan Allah ne ibata ba, ba ta ɗauka lafiyar Allah ne ibata ba. Wata tana nan kuturwa ce a jangaɓe, tana wari, ruwan kuturta na zuba, ko yana gudunta, amma bai mata haka ba. Ga su dan cututtuka iri-iri duk bai yi ba, sai ba mutum lafiya. Ya ba mutum lafiya da ƙarfi, sai tafi ya dinga caca, sai dinga sata, ya dinga fin ƙarfi, yana ƙwace. Kaga bai gode wa Allah akan ni'imar da yi masa ta lafiya ba. To haka dukiya ita ma, in aka ba mutum abin da ake so yi da ita shi zai, don bai yi ba shi ma ya ci amana. Ko kuma dukiya ta sa shi ya sakandanta, ya dinga saba wa Allah da ita, ya tsakandanta, ya dinga saba wa Allah da ita. To sai jarrabawa ta zo. Summa innahu atal abrasa, summa ce ne littarahi, ɗaukan dogon lokaci. Kaga an ɗau shekaru kenan, sun miƙe ƙafa, ga lafiya ga dukiya, ana abin da ake so. Sai ya zo gurin kuturu, ta mata gurin sa ya zo fi suratihi wa hay'ati, da surar kuturin da kamanninsa na kuturtar, da ruwan kuturtar, da datsa-datsan kuturtar, da komai, sai izo haka. Faƙala lahu, sai ce da shi rajulun miskinun, mutum ne wanda yake talaka, wa bin sabilin, kuma ɗan tafarki, kadin kada adbiyal hibalu, dukkan wani sababi da wato wani abu na guziri na ya yanke, ba ni da komai, fi safari, a halin tafiya. Fala bala galiyal yawma, ba ni da wani guziri da zan je garinmu illa billahi, sai a gurin Allah nake nema, summa bika, sannan a gurin ka. Ba zai ce wa bika ba, tunda maganar Annabi ce alaihi salam. Summa bika, in ka ce tawakkaltu ala Allah, kar ka ce wa alaika ko wa bika, sai ka tawakkaltu ala Allah summa alaika. To shine tauhidi, na dogara da Allah, sai ka ce summa alaika, kuma na zo ta gurinka ka taimake ni. Yace as'aluka billazi adaka launal hasana, na roƙe ka, na haɗa ka da girman wanda ya baka wannan launin kyakkyawa, wal jildal hasana, ya kuma baka kyakkyawar fata, wal mala, kuma ya baka dukiya. Abinda nake roƙonka ka bani ba'iran, ka bani raƙumi guda ɗaya, ataballagu bihi fi safari, ne guziri da shi a tafiyata. Faƙala, sai kuturu ya ce alhuququ kasiratun, haƙoƙin jama'a malam sun mana yawa, ana ta fama da jama'a, ba zan iya ba. Faƙala lahu, to jaraba ta zo, an rubuta, ya rubuta amsa. Faƙala lahu, sai ce shi ka anni a arifuka, ai na so in shaida ka, alam takun abrasa, da ka san ba kai ma ba kuturu ba ne, ya ƙazarukan nasu, mutane suna kyamaka, suna nesantaka, faƙiran, kuma talakan talak kuntu, mara komai, fa daka Allahu, Allah ya baka lafiya, ya baka wannan dukiyar.
Na ɗauka haka kake. Faƙala, sai ce, o o o, inna ma wurisu hadal mala kabiran an kabiran, ni dukiyar na gaje ta ne iyaye da kakanni. Kenan faƙala, sai ce, in kunta kaziban, in ƙarya kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah mai da kai gidan jiya. Ma'anar wannan kuturtar da kuma talauci, sai komai ya rikice, kuturta ta faru kuma dukiya ta tafi.